Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu ɗauki bayani akan burjin Mizan a watan da muke ciki, watan Mayu. Wato masu burjin Mizan, watan da ya gabata babu daɗi sosai, amma tastati'u ba'dun namu ba'da alladhi marra alayka fi shahr al-madi. Zaka iya samun wasu ci gaba saɓanin irin yanayin da ya wuce a watan da ya gabata a cikin wannan wata. Hunaka ba'dul mufaja'at as-sarra, kana da wasu bazata masu faranta rai, ya danganta imma na kuɗi, imma dai na wani abin da zai gyara rayuwarka. Sannan akwai tanakulat da ittisalat, akwai kiraye-kirayen waya masu amfani, sannan kuma akwai tanakulat, kai kawo zuwa wani guri bisa wasu al'amura dai. Sannan idan kunta turidu ta'awid fa hadhihi al-fatra munasiba, in kana son ta'awid, yani a dawo maka da wani abu, kuɗi ka ba da aka riƙe ma, wasu mu'amaloli ne suka makale, to wannan lokaci yana da muhimmanci jiddan, akwai buƙatar ka buƙaci a maido ma abin da ka bayar yani. Saboda da yawa daga cikin masu wannan burji na Mizan, kaukabinsu wanda yake hakim, ma'ana Zuhra, yana takwas ɗinsu. Yuqaddimu laka furas, zaka samu damammaki da yawa na makasibul maliya, samun shiga kuɗi, walwaqo fil hub, da kuma kamuwa da soyayya ko kuma shiga soyayya. Sai dai duk da cewa watan ne gaba ɗaya, amma nisf muntasaf daga 14 abin da ya kai ƙarshe kafi damammaki sosai gaskiyar magana, saboda akwai tanakulat, kai kawo zuwa wasu gurare, da asfar, da balaguro, da ziyaratul amakin muqaddasa, ziyarar gurare wanda suke masu kyawun gaske ko kuma masu tsarki, wa islahi mashakil zawjiya, da kuma gyara mu'amala ta auratayya. Yan ɓangaren aiki kuma, alba'du minkum, wasu daga cikin ku, sayufakkiruna, za su fara tunani, fi taghayyiril mihni, wajen sauya aiki ko canza sana'a ko kuma ƙara wani abin da da ba a sayarwa, ma'ana wallazi yakunu fi salihikum, wanda kuma hakan zai kasance ya ba da sakamako mai kyau, saboda satajiduna musa'ada, za ku samu taimako, imma na magana, imma kuma na kuɗi, imma ko dai wani irin nau'i ne, min al-akharin, daga wasu, wal aqarib, da kuma makusantanku, cikin wannan sabon haɓaka kasuwancin ko kuma neman da za ku ƙara ne. Sannan ba da wiladatul qamar, bayan haifuwar jaririn wata, wanda kafin 10 ga wata ma ne, akwai damammaki na wada mashru'il mali wa bidayati alaqa sirriya, akwai damammaki na ƙirƙirar wasu abu ko fara wasu abubuwa wanda za su kawo kuɗi, da kuma wata alaƙa dai ta sirri, in ma ta so, in ma ta wani kasuwanci ne za, amma dai akwai dai alaƙa ta sirriya, wani al'amari da za a yi shi ba kowa ne ya sani ba. Kamar yadda na bayani a baya, akwai damammaki cikin balaguro da tafiye-tafiye, saboda kaukabin Mushtari a wannan watan yadkhulu baitika tasi, zai shiga taranka, wallazi yadullu fursa kabira fi safar, wanda zai ba da dama in dai an yi tafiya da zimman neman wani abu, za a samu dama sosai bayan shigar kaukabin a Mushtari zuwa taranka. Warrihila dirasiya ila kharij, da kuma in akwai ɗalibai masu buƙatar karatu waje, wannan ma akwai damammaki. Kafin mu kai ayyamul haz, intabih fi mu'amalatika ma al'ada al-ma'lumiyyin, ka kula sosai cikin mu'amalarka da makiya ko mahassada wanda suke sanannu a kanka, sanannu a ranka, wanda ka riga da ka san suka kula da mu'amala da su sosai. Sannan kuma mai wannan buruji, sawa'un mace ko namiji, ya kula da mu'amalar shi ta auratayya ranar 13 da 14 da 27 a wannan wata, kila a iya samun wata mushkila kaɗan, to akai zuciya nesa. Wal qanuniya, da kuma abin da ya shahi harkar doka ko harkar shari'a ko da abin da ya shahi a gwamnatance ne, kaɗan yi taka tsantsan a wannan ranaku 13, 14, 27. Ayyamul haz ɗinka kuma shine ranar 5 ga wata, ranar 6 ga wata, ranar 15 ga wata, ranar 17 ga wata, 24 da kuma 25. Za mu takaita anan, mu je burji na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.